Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda aka yi sanarwar ɗaurin auren Akram da Abida, inda kuma Hajiya Hauwa da Safina gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. A sakamakon haka Hajiya Hauwa ta nufi wajen bokanta domin ɓata auren. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Haka Hajiya Hauwa ta nufi gidan bokanta cike da mugun ƙuduri. Tana isa ta samu mutane biyu suna bin layi. Ta zauna har suka shiga suka fito. Lokacin wajen ƙarfe 6 na yamma. Bayan ta shiga ta samu guri ta zauna. Boka ya mata murmushi ya ce, "Me ke tafe da ke?" Akan wannan ɗan iskan yaron ne da ya sa aka kai Sima gidan yari. Aure zai yi nan da kwana 3. Shi ne nake so a lalata auren. Boka ya bushe da wata shegiyar dariya. Sai da ya mai isarsa sannan ya shiru tare da buga sanda akan wata ƙwarya da ke kife. Ya buɗe ƙwaryar ya wasu surutai. Shi kaɗai yake ganin surkullensa, sai ya ɗago kai ya kalle ta. "Hajiya, kin yi sakaci domin kin zo a ƙurarren lokaci, auren nan ɗaurarre ne, sai dai a yi miki wani aikin daban." "Boka, ka taimaka min, ni ma ban ji auren ba sai yau da na ga sanarwa a TV. Wallahi na fi so a lalata auren." "Ba zai yiwu ba, sai dai a yi wani abun." "To kamar me?" "Yaron yana da taurin rai kuma akwai kariya a tare da shi don baya wasa da ibada. Abu guda ne zai yi tasiri a kansa, amma shi ma sai ya ɗauki lokaci kafin ya kama shi. Dan sihiri sai ya daidaici lokacin da zai shiga tsananin fushi tukunna zai amfana a gare shi." "To boka, ina jin ka, wani irin aiki za a yi a kan shi?" "Zan baki tulu da wani ruwan sihiri a kwando wanda yake a cikin tulun. Duk bayan kamar awa 5, duk lokacin da ya ɗiga aka yi sa'a ya zo daidai da lokacin da yake cikin fushi, to sihirin zai kama shi ya ƙara rura wutar fushinsa, kansa zai riƙa matsanancin ciwo na gefe ɗaya. Daga nan in ruwan sihirin ya ci gaba da ɗiga, ciwon yana ƙara tsanani, daga haka sai cutar hauka ta kama shi. Wanda wannan babu wani abu ko wani sihiri da zai iya kama shi, shi ma sai ya zo daidai da in yana fushi." Hajiya ta sauke ajiyar zuciya, "Shikenan boka, a yi mishi hakan. Domin ina so Akram kar ya ƙara moruwa, ya zamana ya gwammaci mutuwa da rayuwa. Nawa ne kuɗin aikinka?" "250,000." "Kai boka, babu ragi? Ka san fa ni kwastoma ce." "Haka kuɗin ki yake, in bai miki ba ki tashi ki tafi." "A yi haƙuri, ba na account number ɗinka, zan tura maka ta can." Nan take bokan ya rubuta mata tayi tana godiya riƙe da tulun tsafin. An rufe da wani kwando wanda ruwan sihiri ke ciki, amma baya ɗiga, sai bayan awa 1 zai dinga ɗiga. Hakan ta yi mishi kyakkyawan riƙo don ko a mota a jikinta ta ajiye shi. Har ta isa gida tana lallaɓa shi don ta samu ta kai shi lafiya. Bayan ta shiga gida bata samu kowa a falo ba, ta wuce ɗakinta da ke sama ta buɗe wardrobe ɗinta ta yi wa tulun masauki daga lungu. Ta shige banɗaki ta watsa ruwa cike da murna a ranta. Bayan ta fito daga wanka ta samu ta tura wa boka kuɗin shi. Tun daga lokacin ta ajiye zancen Akram ta mai da hankali kan Safina da business ɗinta. Safina ko a ranar bata iya cin komai ba, sallah kaɗai ke ɗaga ta daga kan gado. Da ta idar da sallar isha'i ta koma ta kwanta ta ci gaba da tunane-tunane marasa tushe. A haka har bacci ya ɗauke ta. A Kaduna Najuwa duk yadda ta so haɗuwa da Abida abin ya faskara, domin lambar Abida ba ta shiga, don kashe wayar ta ta ajiye ta saboda ta samu sukuni har a gama biki. Tunda duk ƙawayenta suna tare da ita. Najuwa ta shiga damuwa sosai, ta sanya Bili ta je gidan don ta bincika mata, amma ina, an hana ta shiga. Haka ta koma gwiwa a sake. Ɓangaren amare kuwa ana ta shagulgula don an yi Mother's Day, washe gari aka gabatar da walima. Duka taron sun yi armashi.
Faɗin irin hidimar da aka yi da kashe kuɗin da aka yi ɓata lokaci ne. Haka ma ɓangaren angwaye komai son barka, domin Akram ya saki jiki sosai, ana shan shagali da shi kamar dama can yana son auren. Ranar Juma'a, ranar ɗaurin aure, dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Akram da Abida bisa sadaki 100,000. Auwal da Aisha Humaira su ma an ɗaura bisa sadaki 100,000. Bayan ɗaurin aure sai suka gabatar da walima a nan Arewa House. Jama'a sun ci sun sha, an shaida biki na 'ya'yan gata ne. A can gida ma shagali ake sosai, inda aka kira masu kiɗan ƙwarya suka dinga baje basirarsu. Manyan mata suna rawa. Amare kuwa sai shiga suke ta kece raini, domin dukkansu Abba ya yi musu kayan fitar biki kala bakwai, kuma duk iri guda, sai dai kowacce nata kalar daban. Duk da sun samu akwatuna masu kyau na zuwa gani tsadaddu, set biyu aka yi wa Abida guda shida. Humaira ce set ɗaya mai shida ita ma. Ya ji kaya don Auwal ya yi ƙoƙari tunda ya san irin 'yar gidan da ya auro. Amma bai hana Abba ya yi musu ba, domin wannan kusan kamar al'adar gidan ne. Amare ba sa sanya kayan akwati sai sun je gidan mazajensu. Haka ma ɓangaren ɗankuna, sarƙa da abin hannu, takalma da jakankuna, duk Abba ya sai musu kala uku uku. Amare sun sha kyau sosai. Bayan sallar magariba an gama shirya amare, Humaira a lokacin aka wuce da ita gidan mijinta. Bayan iyaye sun yi musu faɗa sosai mai haɗe da nasiha. Gidanta mai kyau ita kaɗai, babban falo sai ɗaki uku a ciki. Kowanne da toilet, sai ƙaton kicin ɗinta mai ɗauke da ƙaramin store. Gidan dai masha Allah ya haɗu ta ko'ina. Bayan sallar isha'i, yaya Auwal Anti Ruƙayya yaya anti yayan yaya Auwal Anti Ruƙayya ta kawo mata kayan da za ta sanya na dinner. Bayan ta saka aka sake yi mata make up. Ɓangaren Abida ita ba a kai ta ba don duk cikin gidan ne, shirin dinner aka yi mata. Bayan an gama aka fito da ita ta zauna a back seat kusa da Akram, aka wuce da su. Sauran wanda ba su tafi ba suka bi bayan su. Umma da maman Abida sun ƙi zuwa, suka zauna tare da sauran baƙinsu na ƙauye. Mami ko ta tafi ita da amminsu Amir. Su Abba ma sun je tare aka yi komai da su. Alhamdulillah, dinner ta ƙayatar sosai kuma an ƙawata gurin gwanin ban sha'awa. Kuma an nuna ta a gidan talabijin. Duk an haska. Mutanen da ba su samu zuwa dinner ba sun kalla a NTA TV. A ciki kuwa har da Hajiya Hauwa wadda ta kashe ta tsare tana kallon TV. Ita kaɗai sai jan tsaki take, haushi na ƙara nukurkusar ta. Sabuna kuwa da ta fara kalla ta ga ba za ta iya jurewa ba saboda mugun bugun da zuciyarta ke mata, sai ta yi wa Hajiya sai da safe ta nufi ɗakinta ta kwanta. Najuwa ta ƙi zuwa dinner domin ganin burinta bai cika ba ya sa haushi duk ya cika ta. Tana kallon TV ɗin tana tsaki, sai dai kuma wani ɓangare na zuciyarta ba ta saduda ba saboda son Abida ya gama shiga ranta, domin tana mugun son baƙar mace kuma yanayin zubin Abida ya kwanta mata a rai, don haka ta lashe takobin sai ta mallake ta. An watse taron dinner lafiya, kowa ya wuce gida. Humaira suka wuce ita da angonta, Abida ma suna dawowa ba a zame da ita ko ina ba sai ɓangaren ta aka bar ta da su Tima suka shiga hirar dinner. Ita ko tai lakwas tana tunanin zuwan angonta. Sai misalin ƙarfe 11:30 Amir da Umar suka rako ango ɗakinsa. Suka zauna a falo, ba su ja doguwar hira ba suka sallami su Tima tare da ta sakiyar suka wuce ɓangaren Umma, suka bar ango da amarya zaune. Akram ya miƙe ya rufe ƙofar falon, ya dawo ya zauna gefenta, ya jawo ledar kazar amare ya ajiye a gabanta. Ya ce, "Gashi ni a ƙoshe nake, ki ci ki kwanta sai da safe don na gaji sosai." Yana gama faɗar haka ya miƙe ya wuce ɗakinsa, wanda tuni dama ya san nashi ne don ya kwaso kayan shi ya gama jera su a ciki. Abida ta bi bayan shi da kallo cike da mamakin shi. Me yake nufi da hakan bayan kowane ango da amarya wannan ranar suke burin gani? Yaya Akram, ya za ka yi min haka bacin ina cikin matsanancin buƙatar ka? Ta yi maganar a zuciya, idonta yana kawo ƙwalla. Haka ta danne su ta miƙe ta ɗauki ledar kazar da lemo ta wuce ɗakinta, ta shiga ta kulle ta rage kayan jikinta. Ta buɗe kazar ta soma ci idan tana cike da jin yunwa. Bayan ta ci ta ƙoshi ta ajiye sauran a ƙaramin firij ɗinta da ke ɗakin. Ta wanke baki ta sauya kayan jikinta zuwa na bacci. Ta kwanta tana juyi, abin duniya duk ya dame ta.
Haka baccin takaici ya ɗauke ta. Akram kuwa dama baya tare da yunwa, wanka kawai ya yi, sanya jallabiya, ya hau gado ya addu'ar bacci. Ko minti 5 bai ƙara wa bacci ya ɗauke shi. Ɓangaren su Auwal da Umaira kuwa sun angwance tare da buɗe sabon shafin rayuwa. Sai dai fatan alkhairi a tsakaninsu. Washe gari aka aikowa da su Akram abinci. Suka karya tare, suna gama ya fice daga gidan. Abida ta koma ɗakinta cike da damuwa saboda ko ‘yar tarairayar nan ta amaren nan bai nuna mata ba, sai wani shan ƙamshi da yake mata yana haɗe gira. Sosai abin ya dame ta, haka bacci ya ƙara ɗaukar ta. Sai 10 na safe ta tashi, shi ma zuwan su Tima ne suka tashe ta. Daga nan suka shiga yi mata tsiya. Duk bakin Abida shiru ta bata kula su ba domin ita kaɗai ta san halin da take ciki, kuma bai kamata ta gaya musu matsalar ta ba. Don haka sai ta yi musu banza. Da kansu suka gaji suka ƙyale ta. Haka gidan nasu ya cika da mutane, sai shigowa ake ana ganin ɗakin amarya har yamma. Babban falo ne da ɗakuna guda huɗu a ciki. Kowanne da toilet. Biyu an zuba kayan Akram. Sauran kuma an jere kayan Abida a ciki. Wajen nata dai ya haɗu, iya haɗuwa, an kashe mata kuɗi na gani na faɗa. Akram kuwa ko da ya fita gidan su Amir ya je ya kwanciyarsa ya huta sosai. Zuwa yamma ya sake wanka suka fito tare da Amir ɗin zuwa gidansu. Ko da suka zo ɓangaren Abban suka yada zango suka gaishe su, sannan suka zauna aka ci gaba da hira. Bayan sallar magariba an gama gyara mata ko'ina, kowa ya watse an bar ta ita kaɗai. Tana sanye da leshi brown mai tsada, riga da siket. Ɗinkin ya zauna a jikinta sosai. Ta yi ɗauri mai kyau, fuskar ta ɗauke da make-up. Haka ta zauna ita kaɗai a falon tana saƙa da warwara. Tana yi tana kallo a TV har lokacin bata amsa wayarta ba. Tana hannun mamanta dan yanzu ba ta wayar take yi ba. Akram ba shi ya dawo ba sai bayan sallar isha'i ya same ta a falo. Ta yi mishi sannu da zuwa. Ya zauna tare da amsawa. Miƙewa ta yi ta ce, "Abinci yana jiran mu a dining." Haka ta faɗa mai a ɗan tsorace domin yadda take ganin fuskarsa a ɗaure yana sanya mata tsoro. "Okay," ya ce tare da miƙewa. Ta je ta zauna ta zuba musu a plate daban-daban. Sakwara ce wadda ta ji miyar agushi da ganda tare da tsokar naman rago. Haka suka ci suka ƙoshi, babu mai cewa ɗan uwan shi ƙala. Akram ne ya fara tashi alamar ya gama, ya koma falo ya zauna tare da sauya tashar Arewa zuwa MBC 2. Sun sanya fim ɗin White House ya soma kallo. Abida tana gamawa ta kwashe kayan ta maida kicin. Sai da ta dawo ta gyara dining ɗin ta koma falo ta zauna. Haka suka ci gaba da kallo har kusan ƙarfe 10:30, lokacin an gama fim ɗin. Akram ne ya miƙe. "In kin gama kallon ki kashe komai don na ga jiya kin bar hasken falon a kunne, ni zan kwanta sai da safe." Bai jira ta ce mashi komai ba ya wuce ɗaki. Wannan karon baki buɗe ta bi shi da kallo har ya shige. Ta ja guntun tsaki. "Wannan ai wulaƙanci ne. Don baka so na shine aka ce kuma ba za ka kula da ni ba? To ba zai saɓu ba wallahi." Ta yi maganar a fili tana mai miƙewa ta kashe kayan kallon. Ta bar wutar falon ta wuce ɗaki. Kaya ta sauya zuwa na bacci. Red colour mai sulɓi ya kai mata rabin cinyarta. Hannun mai vest ne. Ta gyara gashin kanta ta sake shi ya zubo bayanta. Ta duba kanta a madubi, ta yi kyau sosai. Domin kayan sun amshe ta kasantuwar baƙin fata gare ta. Abida irin matan nan ne black beauty. Baƙinta har shining yake kuma fatarta akwai laushi. Doguwa ce ba ta da jiki sai dai akwai ta da hips sosai. Babu laifi yanayin jikinta, masha Allah. A taƙaice dai tana da kyau daidai gwargwado, ba ta da makusa. Har ta ɗauki wayarta nan tun ɗazu ta sa Tima ta amso mata a gurin mamanta, sai ta maida ta ajiye, ta feshe jikinta da turare mai ƙamshi. Ta fito ta nufi ɗakin Akram. Ta yi sa'a ƙofar a buɗe take, ta tura a hankali ta shiga. Akram da ke kwance ya yi daidai a gado yana chatting sai ya ƙura a ƙofar kallo har ta shigo bai ɗauke kansa ba. Ya yi wani murmushi ya tashi ya zauna bisa gadon yana ƙare mata kallo ba yabo babu fallasa. Akram ne ya ce, "Ya aka yi, lafiya?" Yana ƙare mata kallo ya magana. "Wallahi Akram ba zan iya kwana ni ɗaya ba, tsoro nake ji."
Da can da kike kwana ke da a gidanku me ya cinye ki? A nan sabon wuri ne, ban saba ba. Yanzu ya kike so a yi? Zan kwanta a nan. Akram ya sauke doguwar ajiyar zuciya, bai ce mata komai bai koma ya kwanta. Ganin ya yi shiru ya sa ta zuwa can ƙarshen gadon ta kwanta tare da ɗora kanta a kan fulo, ta ja bargo ta rufe jikinta. Abida kenan, wace dai ta kawo kanta. Lalle yarinyar nan ba ta da kunya. Ya ce a zuciyarsa. Ya kashe data, ya ajiye wayarsa, ya kashe wutar ɗakin, ya kunna wutar gefen gadon. Ya murgina ya jawo ta. Ya fara nuna mata soyayya. Ita Abida har mamaki abin yake bata, ashe ya iya soyayya haka amma yake wani share ta. Tana jin ta a jikin shi ta wani zabura ta koma can gefe. Akram ya zaburo zai ƙara kamo ta, sai ta falla a guje ta nufi ɗakinta tana gunjin kuka. Tana shiga ta sanya ki ta rufe, ta manne jikinta da bayan ƙofa tana kuka sosai. Gaba ɗaya a rikice take, ta ma manta da shaf babu kaya a jikinta, haka ta dawo. Akram ya murmushin takaici, ya san dama dole sai an yi haka. Sai ya miƙe ya maida kayansa ko a jikinsa, ya koma ya kwanta ya shiga karanta wasiƙar jaki. A haka bacci ya ɗauke shi. Abida sai ta ce kuka mai isar ta, sannan ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta dawo ta sanya kayan bacci ta kwanta. In ta tuna abun sai ta rintsa idonta, tsikar jikinta yana tashi. Haka ta kwana cikin matsanancin tsoro da kuma mamaki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.